Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce galibin waɗanda ke riƙe da makamin gwamnati a Najeriya ba su da halin shugabancin ƙasar. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi gargaɗin cewa ba za ta sake amincewa duk wani nau'in zanga-zanga da ba ta samu sahalewar jami'an tsaro ba. Wasu matasa sun farmaki babban mota ɗauke da takin zamani inda suka afka mata a jihar Adamawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi gargaɗin cewa ba za ta sake amince da duk wani nau'in zanga-zanga da ba ta samu sahalewar jami'an tsaro ba. Cikin wata sanarwa da kwamishinan al'amuran tsaron cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya fitar, ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin ne saboda zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Ya ƙara da cewa gwamnati ta fahimci yadda wasu ɓata gari suka je cikin masu zanga-zanga da ake gudanarwa a baya-bayan nan a jihar, inda suka aikata barna mai yawa. An dai samu arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga a jihar bayan da aka yi zargin ɓata gari sun saje cikin masu zanga-zanga waɗanda suka hassada barna a faɗin jihar. Lamarin ya sa gwamnatin jihar ta sanya dokar ta ɓace a jihar, ko da yake daga baya an sassauta dokar. Sanarwar ta ce zanga-zanga da ta auku a jihar a ranar 1 zuwa 5 ga watan Agusta alamu ne na yadda ɓata gari suka yi amfani da ita wajen tayar da tarzoma, waɗanda kuma har yanzu a shirye suke domin shiga kowace irin zanga-zanga. Hakan kuma bayanan sirri da muka samu ya nuna cewa waɗannan ɓata garin na nan suna ɗaukar yara da wasu mutane domin shiga cikin kowace irin zanga-zanga a faɗin jihar, in ji sanarwar. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce galibi waɗanda ke riƙe da makamin gwamnati a Najeriya ba su da halin shugabantar ƙasar. Ya ƙara da cewa kamata yi a ce sun kasance a gidan yari a halin yanzu. Obasanjo ya yi wannan jawabi ne a gidansa da ke Abeokuta a jihar Ogun, yayin da ya karɓi bakuncin 'yan majalisar wakilai shida waɗanda ke rajin kudirin wa'adin mulki na shekara 6 da na karɓa-karɓa na shugabancin ƙasa tsakanin Arewa ta Kudu da kuma karɓa-karɓa tsakanin gwamna daga cikin gundumomin sanatoci uku na kowace jihohi 36. 'Yan majalisar dai sun samu jagorancin Ogochere Ikenga mai wakiltar mazaɓar Ideato ta Arewa da Ideato ta Kudu a jihar Imo. Obasanjo ya dage cewa yayin zaɓen shugabannin al'amuran ɗabi'a inganci da ya dace yawancin ma'aikatan gwamnati ba su da shi. Manomi na Uta ya ce bayan sake duba dimokuraɗiyyar Najeriya akwai buƙatar duba shugabancin mai nagarta. A cewarsa, har sai shugabanni sun sauya tunaninsu ƙasar ba za ta taɓa ganin canji da ake buƙata ba. Wasu matasa sun farmaki babban mota ɗauke da takin zamani inda suka afka mata. Motar na makare da takin zamani akan hanyar zuwa karamar hukumar Demsa da ke jihar Adamawa. Turbine ta tattaro cewa an yi wawan takin zamani ne kusa da fadar basaraken garin bayan motar ta yi hatsari. Wani shaidan gani da ido ya tabbatar da motar na ɗauke da takin zamani buhu 600 wadda gwamnatin jihar ta samar domin bunƙasa harkar noma. Shugaban karamar hukumar Honorable Akam Sanda Jalo ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Asabar 10 ga watan Agustan 2024. Honorable Jalo ya ce laifin mai kawo kayan ne saboda bai tuntuɓe shi ba kafin ya taho da kayan karamar hukumar, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Shugaban karamar hukumar ya ce taki na daga cikin tallafin da gwamnatin jihar da aka ware masu a Demsa. Ya ce da an faɗa masa kafin taho da kayan da tuni ya samar da wuri mai tsaro domin adana kayan zuwa wani lokaci. Har ila yau ya ce an gano waɗanda ke ziga matasa su kwashe kayan da aka samar domin manoma. Haka zalika, miyagu akalla 100 ne suka farmaki motar bas ɗauke da kayan tallafin jihar a jihar Cross River. Bas ɗin makare take da kayan abinci na ƙungiyar 'yan jaridu a jihar da ta nufi sakatariyar ƙungiyar. Bangar ta tattaro cewa matasan sun yi nasarar kwashe wasu daga cikin kayayyakin abinci bayan fasa tagogin mota a jihar. Daraktan yaɗa labarai na hukumar agajin gaggawa ta NEMA a jihar, James Anam, shi ya tabbatar da haka ga manema labarai. Direban mota mai suna Joseph da kyar ya sha.
Da rayuwarsa, inda ya ce an ɗauke masa wayar salula yayin farmakin. Joseph ya ce miyagun sun ci gaba da kwashe kayan abinci da ke zuba daga motar, inda a lokacin ne ya samu ya tsira da rayuwarsa. Da yawa daga cikin waɗanda suke tawagar sun samu raunuka, ciki har da ɗan jarida daga Tribune, inda suke kwance a gadon asibiti. Hakan bai rasa nasaba da halin kunci da ake ciki na tsadar rayuwa da matsin talauci ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.